Bismillahir Rahmanir Rahim. Yarima Fayad.
Kashi na 21.
Ruma ce ta fara farkawa ta buɗe idanuwanta ta sauke a kansa. Tsayawa ta tana kallonsa cikin so da ƙauna. Tana jin yadda ƙaunarsa take zagaye cikin jikinta. Ido ta tsira masa. Abubuwan da suka faru a daren jiya zuwa yau da asuba duk suna dawowa cikin kanta. Wani irin nishaɗi take ji a ranta tana yi wa Ubangijin da ya mallaka mata shi a matsayin miji godiya. Ta san samun irinsa sai an tona. Idan ba ni'ima irin ta Ubangiji ba, ina ita ina samun miji kamar Yarima, wanda ƙamshinsa kaɗai sun isa su rikita mutum. Balle a je ga kamanninsa, mulki ko dukiyarsa. Murmushin da ya saka mata ne ya tabbatar mata shi ma ya farka, sai dai bai buɗe idonsa ba. Cusa kanta ta yi a cikin jikinsa tana murmushi. Babu yadda bai yi ba jiya ta kalle shi ta ƙi, amma yanzu ya kama ta tana ƙare masa kallo. Ba tare da ya ce komai ba ya ƙara matse ta a jikinsa. Haka Yarima ya ƙara she kwanansa a ɗakin Ruma suna soyayya su mai cike da kulawa. Sosai Ruma take ririta Yarima kamar nama ɗaya a miya. Ko da yake ai dama shine nama ɗaya tal a wajenta. A zaman da suka yi, Yarima ya fahimci Ruma yarinya ce mai biyayya da ladabi. Uwa uba kulawa. Gata da ƙasƙantar da kai da girmamawa. A kullum ya lura ba ta da wani buri wanda ya wuce ta faranta masa kuma ta kyautata masa. A ranar da ya gama kwanakinsa a ɗakinta ya haɗa su da daddare don su tattauna. Da yake bata san ɓangarensa ba, aka turo wata kuyanga ta raka ta har sashin nasa. Wajen ba a rabe yake ba, ‘yar ƙofa ce wacce za ta sada ka da sashinsa. Ita nata ɓangaren yana dama, yayin da na Jidda yake gefen hagu. Kowace akwai ƙofar da za ta sada ta da sashinsa. Ruma ce ta fara shiga ɓangaren ta same shi a zaune a falo yana danna waya. Shigowar ta ne sa ya ajiye waya sakamakon muryar ‘yan biyu da ya ji suna ta gwarancinsu. Hannu ya miƙa mata, ta gane me yake nufi, don haka ta miƙa masa yaran. Gabaki ɗaya hankalinsa ya tattara ya koma kansu. Ita kuma ta koma gefensu ta zauna tana kallon su cikin shauƙi. Hakan ya sa ba su lura da shigowar Jidda ba. Ta daɗe a haka tana kallon su suna ta nishaɗinsu. Tunda take bata taɓa ganin Yarima a irin wannan yanayin ba. Hawaye ta ji ya fara sauka akan fuskarta. Ta sa hannu ta share. Da ƙarfi ta fara tafiya tana buga ƙafarta a ƙasa don su san da isowarta. Hakan ya sa Ruma ta ɗan matsa daga kusa da Yarima. Kanta yana gefe har ta ƙaraso ta zauna ba tare da ta tankawa ko ɗaya daga cikinsu ba. Ruma ta dube ta fuska a sake ta ce, "Ina wuni?" Wata harara ta watsa wa Ruma wanda ya sa jikinta ya sanyi. Yarima yana kallon abin da ya faru. Sai dai san bai ji zafin hararar da Jidda ta yi mata ba, don ya san tana wani hali. Yana sane da irin son da take masa, kuma ya san kowace mai miji kamar sa dole ta ji zafi idan ya kalli wata mata, bare ma har a ce ya kai ga ƙarin aure. Shi yanzu tausayi ma take bashi, duk ta bi ta rame. Tashin hankali, baƙin ciki, fushi, haushi, nadama duk sun bayyana akan fuskarta. Rabon shi da ya sa ta a idonsa tun ranar da ya je mata magana ƙarin aurensa. Har ƙasa ta tsuguna tana kuka tana roƙonsa akan ya yi haƙuri don Allah ya yafe mata. Ta yi nadama duk abin da ta yi, kada ya ƙara wannan auren. Tun daga lokacin bai ƙara sa ta a idonsa ba. Yarima ya fara buɗe musu zaman da addu'a, sannan ya musu nasiha. Ya nuna wa Ruma muhimmancin Jidda. Ya ƙara da cewa ko sau ɗaya bai yarda ta raina ta ba, ta ba ta girmanta. Ya ci gaba da cewa kamar yadda kika gani za ta kusa haifarki, ki ɗauke ta a matsayin ‘yar uwarki. Wannan magana ta yi wa Jidda zafi sosai. Yana nufin cewa ita tsohuwa ce kenan ko yaya? Ya ƙare da faɗin ba wai ya ƙara aure ba ne saboda baya son matarsa. Sannan ya juya wajen Jidda ya ce mata ta riƙe girmanta a matsayinta na babba, kuma baya son jin wani rikici ko yaya yake. Dan ta san shi baya son hayaniya. Sannan ya tsara musu yadda yake so gidansa ya kasance. Har ya gama babu wacce ta tanka. Ya dube su duka ya ce, "Akwai mai magana? Idan da mai magana ya yi, ai duk abin da ya shafe mu ne." Ruma ta ce, "Yadda ka tsara ya yi, Allah ya ba mu ikon yi maka biyayya." Ya amsa da amin. An ɗauki kusan rabin awa babu wanda ya ƙara faɗin komai. Ɗaya daga cikin 'yan biyu ne yake ta hankoron zuwa wajen Jidda, sai ja mata riga yake yi yana ta yarensa na yara. Daga baya Jidda ta tashi za ta bar falon, a fusace yaron ya sa kuka yana miƙa mata hannu. Alamar yana so ta ɗauke shi, amma ko ta kansa bata bi ba. Yarima ya je ya ɗauko shi yana rarrashinsa. Ganinsa a wani irin yanayi ya sa Ruma ta dube shi cikin kulawa ta ce, "Ka ci abinci?" Yarima ya girgiza mata kai alamar a'a. "Me yasa? Me yasa kake yi wa kanka horon yunwa?" Kamar dai haka, amma ba haka abin yake ba. Ba kowane irin abinci nake iya ci ba. Wasu abubuwan ma ni ban iya cin su ba ne. Kuma.
Ma dai abin da ya fi muhimmanci, ni ba girkin kowa nake iya ci ba. Cikin kulawa Ruma ta sake dubansa sannan ta ce, "Zan iya maka? An bani dama?" Yarima ya gyaɗa kansa ya ce, "Ya, na yarda da ke, amma ba sai kin wahalar da kanki ba." Hannun shi ta kama ta ce, "No, babu wahala akan kyautata wa miji da faranta masa. Idan har zaka iya cin abinci na, ni kuma na ɗauki nauyin cin abincinka na safe da rana da dare. Ni ke da ikon kula da cinka da shanka, dama kawai nake buƙata." Yarima ya murmushi ya ce, "In dai har ba zan takura ki ba, na baki wannan damar. Ki ciyar da ni, ki shayar da ni." Miƙewa ta bar 'yan biyu a kusa da shi za ta fice. Yarima ya kalle ta ya ce, "Ina za ki? Ba na so kike nisa da ni." Murmushi ta yi ta ce, "Ba zan yi nisa da kai ba, amma ya zama dole na je na nema wa mijina abin da zai ci ko don na gan shi cikin walwala." Yarima ma ya mayar mata da murmushi ya ce, "Ba sai kin fita kin yi nisa da ni ba. Duk wani abin da zaki buƙata akwai a kicin ɗin sashe na." Juyawa ta yi ta shiga kicin ɗin, cikin ƙanƙanin lokaci ta sama masa abu mai sauƙin sarrafawa sannan kuma mai daɗi. Ta daɗe a sashin, don sai da ta ciyar da shi da hannunta sannan ta bar wajen tare da 'ya'yanta. Jidda tana komawa ɗaki ta zube akan gado ta sa kuka. Bata taɓa jin takaici da zafin rashin haihuwa ba irin wannan lokacin. Kamar da ta ga 'yan biyan Ruma suna yi da mahaifinsu ya sa ta fara tunanin ita ma fa da ita ce ta haifa haka za su yi kama da shi. Har dare ya fara yi tana kwance bata tashi ba. Hannun ƙofar ɗakin ta ji an murɗa. A hankali ya yi sallama ya shigo. Bata ɗago kanta ba, kuma bata amsa sallamar ba har ya ƙaraso cikin ɗakin. Mamaki ne ya kama ta, dan ba kasafai Yarima yake shiga ɓangaren ta ba. A gabaki ɗaya rayuwarsa za ta iya ƙirga sau nawa Yarima ya taɓa shiga ɓangaren ta. Ganin ko kallon shi ta ƙi ya sa shi faɗin, "Zan iya magana da ke?" Ba tare da wani tunani ba ta ce, "Ina so na zauna ni kaɗai." Cikin mamaki Yarima ya ci gaba da kallonta, sannan ya ɗora da cewa, "Ni fa nake miki magana." "Eh, na sani," ta faɗa masa cikin ɗaga murya. Da mamaki ya ƙarasa gare ta. Ta yi saurin tashi ta ce, "Please, please Yarima, ka riga ka ɓata min rai, kuma bana so ka zo ka ƙara wa ciwo na gishiri." Da jin haka Yarima ya juya ya fice, sai kuma ta dawo tana jin haushin kanta, saboda ko a mafarki bata taɓa tunanin za ta iya yi wa Yarima haka ba. Amma ta riga ta ɗauri aniyar ba za ta taɓa sassauta masa ba, har sai ranar da ya sallami wannan yarinyar tun kafin ta miƙe ƙafarta a cikin gidan. Yarima ya koma ɗakin shi yana mamakin abin da Jidda ta yi masa. Ya yi iya tunanin da zai yi ya rasa laifin da ya yi mata. Gabaki ɗaya maganar da aka yi ɗazu goyon bayan ta yake yi yana nuna wa Ruma muhimmancinta. Amma ita ce mai jin zafi wai ba Ruman ba. Tun daga ranar Yarima bai sake komawa sashinta ba. Ruma tana ba shi dukkan wata kulawa da ta dace, wanda bai ma taɓa sanin akwai irin wannan kulawa a rayuwarsa ba. Tarairayar shi take yi sosai, don bai taɓa tunanin akwai irin wannan kulawar da ake ba wa ɗan adam ba sai da Ruma ta shigo cikin rayuwarsa. Gabaki ɗaya rayuwar aurensa ya yi ta ne cikin rashin kulawa da tausasawa. Hakan yasa yake ganin kamar na Ruma daban ne. Yana da tabbacin ba kowace mace bace za ta iya ba wa mijinta irin kulawar da yake samu. Shi yasa a kullum soyayya ta take ƙara daɗuwa a cikin zuciyarsa. Tsawon lokaci Yarima bai ƙara sa Jidda a idonsa ba. Dan ba neman ta yake ba, ita ma kuma ba ta neman shi. Yau tsawon wata 2 kenan har wannan lokacin bai ba wa Ruma ƙofar da za ta gane cewa akwai rashin jituwa tsakaninsa da Jidda ba. Ita ma duk abin da ya shafe su ba neman sani take ba. Jidda kuwa ta jira ko Yarima zai sauka ya nuna yayi laifi, amma shiru. Ta manta wane ne Yarima, dan idan za su shekara haka bata neme shi ba haka za su yi ta tafiya. Wannan halin ko in kulan da Yarima ya nuna mata ba ƙaramin ƙara tunzura ta yi ba. Nan ta fara tunanin hanyar da za ta bullo wa Ruma ta huce. Duk bayan kwana 2 sai Ruma ta je gaishe da Ammi. Idan sati kuma ya cika haka za ta je ta yi mata tsifa ko ta yi mata kitso. Amma tana jin daɗin Ruma sosai saboda irin girman da take bata. Ɗaukata take yi tamkar mahaifiyarta. Kullum sai ta kira Mami a waya sun gaisa, Abba ma haka. Momi kam lokaci-lokaci take zuwa duba ta. Ruma Sa'u ma tana zuwa akai-akai. Ita ma Yarima baya hana ta zuwa wajen 'yan uwanta don su kaɗai take da su. Anti Baba ma tana zuwa lokaci-lokaci. Jidda tana kuka ta kira mominta ta shaida mata irin wulakancin da Yarima yake mata. Momi ta shiga kwantar mata da hankali, sannan ta ɗora da cewa ita ma a cikin 'yan kwanakin nan za ta zo ƙasar don ta nema mata mafita. Sannan kuma za ta yi wa Mam magana a san abin yi kafin ta iso. Da yamma Mom ta shigo wajen Jidda, gani ta Jiddan duk ta fige ta rame. A fili ta nuna mata damuwarta sosai yayin da a zuciyarta murna ce ta cika ta. Jidda ta gama zayyano mata abubuwan da suke faruwa. Mom ta buga salati ta ce, Na ga ta kaina. Ni na ma rasa me zan ce. Yanzu duk wannan abin da ya dinga faruwa muna gida ɗaya ban sani ba? Ai dama na sani. Tunda aka yi zancen aurensa da wayannan yaran na ce mu ɗauki mataki a kai. Ke da mominki kuka yi shiru akan lamarin. Jidda ta ce ko ma menene ni kam ayi dan na gaji. Na gaji da ganin baƙin ciki. A raba su kawai. Mom ta murmusa ta ce an gama. A ranta kuwa abin nema ne ya samu. Dan ta daɗe tana son wannan damar amma bata samu ba. Ita yanzu hankalinta ga baki ɗaya ya fi karkata akan sarauta. Dan bata ki a ce yau Yarima ya salwanta ba. Mom ta tashi tana yi wa Jidda sallama, amma ta shaida mata zuwa gobe za ta ji ta. Mom tana komawa ɓangaren ta ta kira Dr. Halima ta shaida mata sun samu dama. A ranar suka shirya duk wani tsibbace-tsibbacensa ta kawo wa Jidda. Ta ce ta tabbatar ta zuba wa Ruma ta taka. Za ta shiga duniya ita da yaranta babu mai ƙara neman sa har abada. Sannan ta ƙara bata wani ƙullin maganin. Wannan a cikin abinci zaki dinga zuba wa Yarima. Zai ƙara masa sanki, kuma zaki mallake shi sai yadda kika yi da shi. Abin da Jidda bata sani ba shine maganin da mom ta kawo mata wanda zai kashe wa Yarima ƙwayoyin haihuwarsa ne, ko da nan gaba ba zai sake haihuwa ba. A washe garin ranar Ruma tana kwance bata da lafiya, ta bar twins a falo suna wasa. Dan hayaniyarsu yanzu sai ta hana ta bacci. Dan yanzu sun shiga wata na 8 kenan, har sun fara tafiya kaɗan kaɗan. Jidda ta kintaci daidai lokacin sallah azahar, lokacin da kowa ya shiga sallah, sannan ta nufi shashin Ruma. Twins suna ganin ta suka rarrafa wajenta suka miƙa mata hannu suna dariya. Wucewa ta yi ta je ta barbaɗa abin da za ta barbaɗa ta juyo. Ihun kuka suka sa suna rarrafe suna binta. Ruma tana jin kukansa amma jikinta ya yi nauyi ba za ta iya tashi ba. Hajji da ta fita zuciyarta ta tsinke da kukan da yaran suke yi. Nan da nan tausayinsu ya kama ta. Wani tunani ne ya zo mata. Da sauri ta juya tana faɗin, bari na kwashe ku na tafi da ku, uwarku ta shiga duniya ita kaɗai. Don ku ko da kun zauna ba ku da gadon mahaifinku. Ta tattara su ga baki ɗaya ta fice da su. Tsawon awa ɗaya Ruma ta ɗauka tana bacci. Sannan ta tashi ɗauke da addu'a a bakinta. Sakowa ta daga kan gadon ta nufi falon don ta ji yaran ta shiru. Tana da yaƙinin sun gaji da wasa ne sun yi bacci. Ta fito daga ɗakin ɗauke da bismillah a bakinta. Ko da fitowar ta falon bata sami yaran ba. Bata damu ba, don ta san mahaifinsu yana aikowa a ɗauko masa su. Kicin ta shiga ta samarwa kanta abin da za ta ci don yunwa take ji. Zama ta yi ta gama cin abincin sannan ta koma ɗaki. Sai da ta yi sallar la'asar sannan ta nufi ɓangaren Yarima, don ta san yanzu haka suna can suna jin yunwa, amma wasan su ya ɗauke musu hankali daga neman ta. Ta same shi a lokacin yake dawowa daga wajen mai martaba. Bayan sun gaisa ta zauna suna ɗan taɓa hira. Sai da suka ɗau kusan minti 30 bata ji motsinsu ba sannan ta dube shi ta ce, Habibi sun yi bacci ne? Suwa fa? Ya tambaya cikin rashin fahimta. Twins mana, ta bashi amsa. Yanzu nake da niyyar aikawa a kawo min su ai kika shigo babu su. Na ɗauka suna wajen ka ai. Kamar yaya? Ya tambaya. Ruma ta bashi labarin abin da ya faru. Wasa gaske har bayan magariba ana neman su ba a gansu ba. Hankalin kowa ya tashi, kama daga kan Ammi, mai martaba, har su Momi da Ruma Sa'u sun iso hankali a tashe. Ruma ta yi kuka har ta gaji. Yarima idanuwansa sun kaɗa sun yi jawur. Jidda kuwa tana can tare da twins tana ta kallon su. Sai ta tsinci kanta a cikin farin ciki kuma ta rasa dalili. Amma tana jin wani abu game da yaran. Ko ba komai sun ɗebe mata kewa. Dan ta daɗe bata ji farin ciki irin na yau ba. Ko ɗaukan yaran bata taɓa yi ba amma har tsalle suke yi a jikinta. Sun sa ta nishaɗi matuƙa. Wanka ta yi musu amma ta rasa kayan da za ta sa musu. Ga famfas ɗin jikinsu duk sun jiƙe da fitsari. Jikinsu ma ya fara laushi alamun yunwa suke ji. Dubawa ta yi ta ga madarar da ta ba su ta ƙare. Da haka ta kira wata daga cikin ma'aikatan ta bata saƙon ta siyo mata famfas da madara, haɗe da kayan yaran da ba su wuce wata 8 ba. Ita ma wacce aka aika ɗin tana fita ta ba wani dogari aiken. Da mamaki ya bi ta da kallo. Dan an karaɗe kusan ko ina na garin ana neman yaran, amma sai gashi an aika siyan famfas ɗinsu. Akwai lauje cikin naɗi, ya faɗa a ransa sannan ya tafi neman Yarima. Kai tsaye ɓangaren Yarima ya nufa. Ya samu mutane da yawa a ɓangaren, amma shi Yariman baya cikinsu. Hakan ya sa ya ja bakinsa ya yi shiru ya ƙi sanarwa da kowa. To masu saurare, za mu sa aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.